العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 28 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 17 ne ko 16, 17 ga watan Mai ya 2015. Da dan Allah za mu ci cikin tafsirin Suratul Kahfi a inda muka za kan aya ta 60 go haka ne kan magana Annabi Musa. Malam zai fara karanta daga aya ta 60 nan, mun riga mun fassara ta domin ya ɗauki magana daga tushe. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idh qala Musa li fatah, ka ambaci lokacin Annabi Musa ya ce wa yaransa, mun yi bayani akan wannan ko, ya ce la abrahu, ba zan daina tafiya ba hatta abluga majma'al bahrain, har sai na kai mahaɗar tekuna guda biyu, aw amdi ya huquba, ko kuma na cigaba da tafiya har zuwa ƙarshen zamani. Me dalilin tafiyarsa? Zai je wajen malam. Haka muka faɗi da kuran nan ko? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai je wajen malami ne, tunda Allah ya ce mai akwai wanda ya fi shi karatu, to bari je karo ilimi. To shine sai Annabi Musa ke tambayar Allah, mai hadisin da ku a cikin Sahihul Bukhari. To idan na je ya zan yin gane shi? Sai Allah ce a tun kankatai ka samu kifi ka jefa cikin gora. An fahimci wannan? Ka tai da shi. Duk inda ka nemi kifin nan ka rasa, to nan malamin yake. An fahimci wannan karatu? Shikenan suka tafi tare da almajirinsa Yusha'u, kamar da muka faɗi ran nan. Allah ce falamma balaga majma'a bainihima, lokacin da suka isa mahaɗar tekunan guda biyu, nasiya hutahuma, sai suka manta kifinsu. Fattakaza sabilahu fil bahari saraba, kifin sai kama hanya cikin teku ya tafi kawai, kai ka ce kan kwalta yake tafiya. Kaga nan wani Allah ce falamma balaga, lokacin da su bilin suka isa majma'a bainihima, inda tekuna guda biyu ke haɗuwa. Sun yi tafiya mai nisan gaske, domin Annabi Musa da yake rayuwa ba bakin teku ba ne ba. An fahimci wannan? Aka yi tafiya, aka yi nisa a cikin teku, sai aka yi zango.
An samu ɗan tsibiri haka nan, sai aka yi zango jikin wani dutse. Annabi Musa sai ya bacci, bacci ya ɗauke shi. An fahimci wannan? Da bacci ya ɗauke shi, shi yaron almajirin shi bai bacci ba. An gane karatun? To bai an kara ba kai sai ga kifi ya fito waje kawai sai faɗa ruwa. A subhanallahi. To zai tada malam ya gane? Ba zai yiwu malam na bacci a tada shi? Bai yiwa. Sai shi to bari sai malam ya tashi zan gane cewa to kifi wa ya kama hanyarsa. Da Annabi Musa tashi, shi kuma sai manta gawa Annabi Musa. So sai aka ci gaba da tafiya. Dama shi almajirin ai shi ke ɗauke da kifin ai. An fahimci wannan? Shine Allah ce nasiya hutahuma, sai suka manta kifin su. Yanzu wa ya manta kifi cikin su? Annabi Musa ko yaron shi? To me yasa Allah ce sai suka manta? Nasiya tasniya ce ai. Na'am? Ban ji ba? Nasu ne? Ba a maganan mantuwan yanzu waye mantuwa? Na'am? Annabi Musa ne manta kifi? Aha. To me yasa Allah ce sun manta? Eh? Saboda suna tare. Wannan shine dalili. Wannan shi ake cewa itlaqil kull wa iradatul juz. Ka faɗi abu ga baki ɗaya amma kana nufin wani ɓangaren sa ne. Qur'ani ma ya gaya mana cewa yaron ne manta kifin ai. Fa inni nasitul huta. Ba ka faɗi ba? Ni na manta kifin. Amma sai nan wurin sai Allah ce duka su biyu sun manta kifin. Dan menene? Dan tarayya. Kamar yanzu ne ka aiki yara guda biyu, ka aike su su je su ma kaji a kasuwa, ka ba su 3,000. Dukan su za ka ba 3,000 ko mutum ɗaya? To za ka je wanda aka ba 3,000 sai ɓadda kuɗin. In suka dawo ya za ka ce kun ɓadda min da kuɗi. An fi can karatu? Shi yasa Qur'ani na da wannan usulubin da yawa. Ana nufin wa'ansu jama'a sai a yi amfani da kalmar duka. Misali, fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Haka ya take ko? A to da kyau. Ya ce ba ka take ba, fa in qataluukum ne. Shi ya kan nashi karatun kenan. Eh, fa in qataluukum ko? In mutum ce fa in qataluukum. Ba ka take ba?
Su ruwayar da ke hannunsu.
Ruwa ne ke hannu?
Hannunsu Hafsu.
Na'am. To kaji. Fa in qataluukum min al-qatl la min al-qital. Fa in qataluukum min al-qital la min al-qatl. Na karanta ma kira fa in qataluukum ne domin da shi za mu yi shaida kan wannan magana din. Kira Imam Hamza da Imam Kisai kenan. Fa in qataluukum, idan kafare suka kashe ku, ba in suka yaƙe ku ba, in suka kashe ku faqtuluhum, ku kashe su. To me ake nufi cewa an sun kashe ku dukkan ku suka kashe ne? Wa an suka kashe, amma zaka ce in suka kashe ku. An fahimci wannan? Kaga sai zo daidai da cewa nasiya hutahuma. Ai ba duka su biyu din suka manta ba, shi kada ya manta. An fahimci wannan? Allah ce fattakhadha sabilahu, sai kifin ya kama hanyarsa fil bahari, a cikin teku, saraba, yana an san sarab kasarabin biqi'atin ya sabu zama'anu ma'a hatta idza lam idza ja'ahu lam yajid shay'a. Miraj, wato mana sai ainihin ruwa ya koma kamar da kasan kwalta. Kifin na tafiya kan ruwa kamar ana zuba kwalta duk inda ya bi. Dai zama to mu'jiza ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma ƙarin mu'jiza da dama cikin malaman tafsiri sun ce wannan kifin shi Annabi Musa da yaransa suke ci, dafaffe ne ba mai rai ba ne ba. An fi karatu? Shi ake ɗiba ana ci. To kuma yanzu kawai kuma shi kenan kuma sai ya rai kuma sai ya shiga cikin ruwa. An riga an ci rabi saura rabi, kawai sai girgije kai ya ƙara gaba. Kuma ba tatsuniya ba ce ba, magana ne mai ingancin gaske. An fahimci wannan karatu? To shine sai Allah ya ce falamma jawaza, lokacin da suka wuce wannan wurin, dama an ce inda zai haɗu da malamin shine a ina? Inda kifin ya tafi sa. To shi bai san kifi ya tafi ba. So gari na wayewa kawai sai suka kama tafiya.
Suka yi ni suna tafiya, suka kwana, washe sai da gari ya waye. Falamma jawaza, sun riga sun wuce mahaɗar tekuna ɗin guda biyu, qala li fatahu, sai ce wa yaransa, atina gada'ana, kawo mana abincin safiyan mu, abincin kare kumallo. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle mun haɗu da wahala tafiyar nan tamu. Kaga daga jiya zuwa yau ɗin nan mun ci wuya. Tun akwai karatuka da dama. Na farko, falamma jawaza, sun wuce. An fice nan karatu da gangan suka wuce. Shi Annabi Musa bai san an kai inda ba za a wuce ba, don bai san kifi ya fita ba. Shi yaro ya san kifi ya fita ma ya manta ga malam. An fice nan karatu. Sai da aka ci tafiya, qala li fatahu, sai Musa ke cewa yaransa, atina gada'ana, ka zo mana da abincin karin kumallon mu. Ya nuna ma kenan shi kifi suke ci. An fahimci wannan? Sai wannan kuma ke nuna maka ashe idan mutum zai tafiya ya ta da me? Da guzuri. Hadisi ya tabbata sai Muslim, hadisi Abdullahi Abbasin ya ce mutanen Yemen kanu yahujjuna la tazawadun, sukan je aikin hajji ba tare da guzuri ba. Sai ce nahnu mutawakkilun, mu masu tawakkali ne ga Allah, tunda ɗakin Allah za mu ba mu guzuri. Fa idza qadimu, idan suka zo Makka da Madina sai su kama tambayar mutane guda, Allah taimaka mana. Sai Allah ya saukar domin su, sai saukar da wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. A dinga guzurin za tafiya. Mun sha faɗi maganan ka tashi ce jama'a assalamu alaikum, na taso daga Lagos ne, za a talatan Mafara, to sai guzuri ya kare ma nan, ya kai baka tare da guzuri ba ne ba, ya za ya kare ma nan wurin? Tun da tasowa kai daga Lagos zaka tare Mafara, kai da shari'a zaka tare din guzurin zuwa da na dawowa. Wannan shine kaidar shari'a din. Kaga akwai wanda ke wata yake yi ba komai, akwai duk inda tunda Allah ya sa ku musulmai ne bayan Allah, na san kuna da imani, haka zai ce muku fara kuna da imani ku taimaka mai. Ba hana taimaka ba, dan duk yawan guzurin ka yana ya karewa ai, ko ba ka da mure ba, yana ya karewa. Amma akasari ai mun san ƙarya ne, akasar masu wannan abubuwan mun san ƙarya ne. Dan kun tara mai nan an jima sai ka ga masallaci can kuma sai ce ya fito daga Yola, kaji ba? Dubi mene bu'udal menene mashriqai, dubi Lagos da Yola. Da ma ce ya fito daga Ibada, kaga abin akwai dan kusa kusa, sai ce daga Yola ya fito za shi Sokoto. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ya ce kawo mana abincin karinmu. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle mun ci wuya a wannan tafiyar daga jiya zuwa yau. Me ya masa cin wuya? Na'am, tafiyar da suka yi daga jiya zuwa yau ya kai wanda suka yi a baya ne? Me yasa a baya ba su ci wuya ba sai yanzu? Na'am, saboda me?
Shari'a.
Shari'a.
Ce sai sun sun shallake.
Aha. To da gangan suka shallake ne? Hikimarsa fitowar da suka yi daga gida, wai na za su ne neman ilimi ko? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilm sahala Allahu lahu tariqan ila janna. Duk wanda ya bi hanyar neman ilimi sai Allah sauka mai rayuwarsa har zuwa aljanna kuwa. Tunda sun taho ne domin neman ilimi, to an isa daidai da za a nemi ilimin, to nan ana tare da sauƙi daga Allah. To yanzu an wuce wurin, yanzu kuma wannan tafiya ce tasu kuma yanzu, so ba dole ne a samu irin sauƙin ci a nan ba. An fahimci wannan karatu? Ba dole ne a samu irin wannan sauƙi kuma a nan wurin ba. Kuna fahimta ta? Na ɗaya kenan. Na biyu, ya ce mun ci wuya a wannan tafiyar. Me yasa ya ce sun ci wuya? Don a nuna mana halal ne in ka ci wuya ka ce na ci wuya. An fahimci wannan? Baka lafiya ne? A yunwa kake ji? Ka ce kai Malam Isa, gaskiya na jin yunwa, ba laifi a cikin wannan. Gaskiya ciki na ciwo, ba laifi. Abinda aka hana shari'a raki. Da kaga wannan sai kai tsaki, ce ya kai, ce kai ai yunwa nake ci tun shekarun jiya. Da kaga wancan can ma sai ce kai inna lillahi wa inna, ce ya kai, ce ai tun shekarun jiya ko ruwa ban sha ba. A wannan kana kai koken Allah ne.
Amma ka bayyana bisa larura. Misali, za a je gasar Qur'ani da su Isa suke tafiya. Misali zan baku, a ce za a je Yola misali, kuna tafiya tare da su a hanya, kai sai kana jin yunwa. Ina ba na fahimci wannan. Kana cikin jin yunwa sai ka ce a tsaya ka ci abinci, sai ka ce ba za a tsaya ka ci abinci ba. An fahimci wannan? Sai ce musu fi sabilillah ne hadda fa zai zube. An fahimci wannan? Yawa, kai waye babban darakta na waye wanda ke kan wanda ke jagoranta ku? Coordinator, yawa, coordinator. To yalla coordinator, gaskiya magana kana je ta ce ban ci ba, gaskiya da zubewa za ta a barin ci abinci. Wannan ba laifi ba ne ba, shari'a ce. An fashe wannan karatu? Sa'annan kuma ai mun san lokacin da Musa je ganawa da Allah ko? Wa anna Musa menene? Ya kai bi ashirin fatan miqatu rabbih. Kwana nawa yi? 40 yayi wajen ganawa da Allah. Ya koka da cewa yana jin yunwa, ya koka da cewa ya ci wuya. Dan me? Wancan ganawa ne da Allah, wannan ko ganawa ne da mutum. An fashe wannan karatu? Sai Allah ya ce qala, sai yaron nasa almajirin nashi sai ce ara'aita idh menene a wayna ila sakhra, aka makalla ka ko tuna lokacin da muka fake a jikin dutsen da muka huta, fa inni nasitul huta, na manta da kifin a wannan wurin, kifin ya fita amma na manta in gaya wa malam. An fahimci wannan? Amma fa kana ga laihina wa ma menene ansanihi illa shaitan an askura, ba abin da ya mantar da ni in gaya malam face shaitan, shi ana da tunawa. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, kifi ya kama hanyarsa cikin teku gwanin ban mamaki. Annabi Musa ya ce a kawo abinci ko? Sai ce akarbaka Allah, ka tun lokacin da muka fake a jikin dutse muna hutawa, fa inni nasitul huta, na manta in gama cewa kifin ya fice. An gane? Yanzu akwai laifin sa mantawa da yi? Babu laifi. Sai ma ƙara kawo dalili wanda ke karantar da mu duk inda kai ba daidai ba, ko da gaban matarka ne, to sai ka kawo mata uzurinka. An fashe nan? Subhanallah, kin ce in so kwalli ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ka kama salati akai akai. Don ta san amurin azimun ne wajen ka, ba wai wulakanci yasa baka so ba. Haka ne ta ba da Allah sai ta yi mutuwa ce to ai saboda Allah ba daɗi. Kaga ka share kanka fage kenan. Amma ta ce ina kwalli, na ce yo kwallin banza ni ta kwalli nake, ni ai ba ta kwalli nake, duk abin da ake fama da shi a rayuwa ɗin nan kaga wannan matsala ne, zaka ba kanka matsala. Ina gaya muku wannan ne dan maza suna da girman kai. Naturally maza na da girman kai, musamman wajen matansu. Eh to sai maza na bata haƙuri. In baka bata haƙuri ba jiki magayi. Billahi allazi. Ba kana kallo ba kai aure ba kuma? Ba kai na kallo na. Ai ba bulala za ta yi ba ba. In ta sha murna wa uku ba. Duk ba sai ka ji ya aishe ka ba. Ya ce wa ma an sanihi, ba abin da ya mantar da ni kira malam kira Hafs wa ma menene ansanihu, kuma shi kada ke karantawa haka nan, duk sauran malamin kira ansanihi ne. Imam Hafs kada ke karantawa wa ma ansanihu, kuma duk fasara ɗaya ne. Ba abin da ya mantar da ni in ga malam an illa shaitan, face shaitan an askura, shi ya hana ni tunan ga malam. Malam amma haƙuri, yana ba haƙuri kenan. An fahimci wannan karatu? Wa ya mantar da shi? Ashe akasarin mantuwa shaidan ke sa mutum. Wa in ma yunsiyannaka shaitan fala taq'ud ba'da dhikra. Menene? Kaga shaidan ne. In shaidan ya mantar da kai, to bayan ka tuna kada ka ƙara zama da mutanen banza, in ji Qur'ani. Istahawada alaihim shaitan fa ansahum. Menene? An fashe wannan karatu? To sai kai niyya zaka bugi matarka sai ka manta baka buge ta ba, wa ya mantar da kai?
Na'am, ku bani amsa. Ba shaidan ba? A ku ga man yanzu ya manta, shaidan manta da kai ko Allah ya manta da kai? Yawwa. Dan menene? Shi shaidan aikin alkhairi ke mantar da kai, bai mantar da kai aikin banza. Dukan mata ka ba aikin alkhairi ba ne ba, sam sai ka manta ka duke ta, to Allah ne mantar da kai. Yanzu ba shaidan ba ne ba. In shaidan ne sai ya ƙara tuna ma. Sashe idan ka manta aikin alkhairi za ka yi, to shaidan ne mantar da kai. Ina ma na fahimci wannan. In ka manta aikin sharri za ka yi, rahama Allah ce ta suke ka. An fahimci wannan karatu? Sai ce wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, sai kama hanyarsa a cikin teku. Abin mamaki, wa ya kama hanya? Ko dai kifi ko kuma Annabi Musa? Ina fata fahimci wannan. Duk wannan tafsirin malaman tafsirin sun yi shi. Ca kifin ya kama hanyarsa cikin teku, abin mamaki, wanda aka riga aka ci ɓangaren sa sai ga shi ya tafi cikin teku, ba mamaki ba ne ba. Ko kuwa wata kaza sabila fil bahar, Annabi Musa sai kama hanya cikin teku zai koma, ajaban yana mai mamaki, wai ya aka yi kifin da baya da rai kuma yanzu ya tafi, kuma mu san inda ya tafi ba. An fahimci wannan? Sai aka yaya? Qala, sai Annabi Musa ce zalika ma kunna me kai Yusha'u, kada ka damu, ai dama abin da muke nema kenan. Eh, kwantar da hankalinka. Kaji ɗabi'ar ta annabawan Allah. Shi almajiri na ta ba da uzuri ga ta malam na ya kuskure, shedan ne, a yahe man, ba zan kara ba. Ci a kwantar da hankalinka, ai abin nema kenan dama, inda kifin zai gudu dama muke nema ai. Ai nan ne mutum malamin kamar kai ma ne matarka ta malaihi ta dinga haɗa ka da Allah, ka zauna na haɗa shi da Allah ba bai ji, sai da ce to na haɗa ka da tsohonka ko ma da mahaifiyarka, kaga ka sa ta ta wuce ka'ida kuma da ta haɗa ka da Allah, ka ce to ba matsala, Allah kika ce ai Allah ko ya fi kowa. Na haɗa ka don alfarma izini 60 da ka da shi na alƙur'ani, kai kenan. Suka ce yawa gani, sai ce ya yafe yawan ba ta ci alfarma ƙur'ani ba, alfarma za ta ci kuma. Sai ce ka yaye. Shi ne ce zalika ma kunna nabghi, wannan shi ne abin da muke ne ba ai. Saka ya fartada ala atharihima, sai suka juya akan sawunsu da suka taho, qasasa, suna masu bin sawun, shine qasasa, ba suna labari ba ne ba. Na taba jin wani yana tamsiri, sai fartada ala atharihima qasasa, sai suka juya suna ta labari. A kai malam, ba nan da kusa alaika ce wannan ba. Wannan irin wannan ta ainihin mahaifiyar Annabi Musa ce. Wa qalat li ukhtihi qussi fa basurat bi an junubihim la yashurun. Qussi, ki bi a hankali, ki kula da shi. Shine fartada ala atharihima qasasa, sai suka juyo akan sawunsu qasasa, suna masu bi a hankali a hankali, suna lura don su gane inda kifin ya nufa. An fahimci wannan karatu? Na'am.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Shikenan sai suka dawo. To dama an ce ma aiki bin na tafiya cikin teku ne saraba ko kamar ana zuba kwalta wurin, ka gane wurin ba zai wahala ba. Shikenan aka zo kai sai aka bi kan kwalta, kamar kace an bi kan kwalta, sai aka dinga bi, aka dinga bi. Idan zai kai su inda bawan Allah ne yake, shine fawajada abdan min ibadina. Da suka je ƙarshen hanyar sai suka samu wani bawa, wani babban bawa, min ibadina, cikin bayinmu. Atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga wajenmu.
Wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi daga wurinmu. Kaga fa wajada, suka samu abdan, wani babban bawa. Ai bayin ma kala kala ne ko? A ko alhazai ba kala kala ba ne ba? Akwai manya alhazai, akwai kanana alhazai. Ma ka tambaye ba? Akwai manya, akwai malaman makaranta firamare. Ko kuma manya ne? Na? Ya ga kanana ne. Ladan ku teachers menene? Rewards in the menene, in the heaven ko? Eh, ku na ku ladan na lahira. Allah ya sa. Amma ai kwan makaho. Ko ya kace malam? Haka bi dacewa. Allah mace atina fi dunya wa fil akhirati hasana. A kalle ku da idon rahama. Kuma ku shaida. A nan kaga lahira ba sa je a ba da a cikin ba. Sun samu wani babban bawa min ibadi na cikin bayinmu. Waye wani babban bawa? Mun faɗi na Khidr. Ba wani saba, duk malamin da ya saba kan wannan to saban shi me yayi? Domin nassoshi ne mutawatirai daga manzon Allah cewa Khidr ne. An fahimci wannan? Khidr ne Annabi Musa je samu. Illa kawai na ka samu saɓani, shin Khidr annabin Allah ne ko manzon Allah ne ko waliyi ne? An fahimci wannan karatu? Har wani malami ke baituka yana cewa waqtalafa fi Khidrin ahlul aql waliyun aw nabiyyun aw rasulun. Yace masu hankali sun yi saɓani daga da Khidr, shin waliyi ne ko annabi ne ko manzo ne? An fahimci wannan? Amma Qur'ani zai gaya ma wane ne Khidr yanzu. Dan Allah ce atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga wajenmu. Ce man da biyu, wa allamnahu min ladunna ilma, mun ba shi ilimi daga wajenmu. Biyu ya fi ƙarfin waliyi. An fahimci wannan? Da yawa Qur'ani na kira annabta da rahama. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Aha, rahmata rabbika. Da suke cewa a ai da ba Muhammad aka da annabin Allah ba, da a samu babban mutum ko a Makka ko a Ta'ifa a bashi annabtan. Allah ya ahum yaqsimuna rahmata rabbik, suke raba annabtan ne? Sai kira annabta da rahmata rabbik. An fahimci na karatu? Ka gano da cewa ashe kalmar rahama Qur'ani kan ba da shi a matsayin menene? Annabta. Wannan a wace sura ce ma? Na'am, Zukhruf. Ad-Dukhan kuma sai ce fiha yufraku kullu amrin amran min indina inna kunna, sai ce me? Rahmatan min rabbik. Inna kunna mursalin, muke aiko da manzanni, muna aiko su ne rahmatan min rabbik, da annabta daga Allah mahaliccinka. Sai kira annabta da rahama. To tun da ya ce wa Khidr atainahu rahmatan min indina, to annabta ce. Sanan da ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, mun ba shi ilimi daga wajenmu. Me ce manna Allah? Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa allamaka menene? Wa kana fadlullahi alayka allamaka ma lam takun ta'lam. Yace wa annabi Yusuf wa innahu ladhu ilmin. Kaji ko? Ashe da kaji ce mun ba mutum ilimi da harar daga wajensa, to annabta shi. Shi yasa zance mafi ingancin malaman tafsiri, Khidr annabin Allah ne. Ina ba ta mace wannan. Bayan nan sai malamai suka ƙaru juna da ilimi. To wai da Khidr da Annabi Musa ya bi wani? Na'am, ko shakka babu Annabi Musa ya fi Khidr, don shi Khidr annabin Allah ne, shi Annabi Musa manzo ne, ga annabta ga manzanci, kuma ulul azmi min rusul. An fahimci wannan? To me yasa kace zai karatu yanzu? Eh, dan shi ya san abin da shi Musa bai sani ba, kamar yadda shi ma Musa san abin da shi ma bai sani ba. Ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka iso sun samu Khidir kwance akan shimfiɗa koriya, ya rufe jikinsa haka nan tun daga kai har kafa. Sannan Musa ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Khidir sai ya buɗe mayafinsa, ce wa alaikum salam. A'a, wannan sabon kalma ce a wannan wurin. Man anta, waye kai?
Ina masu cewa Khidir ya san gaibi? Na'am, bai san kowa ba. Cewa Annabi Musa, waye kai? Ya ce ni ne Musa. Ya ce Musa bani Isra'il? Oh, Musa bani Isra'il. Ya ce na'am. Eh, wa ma sha'anuka? Daga bakin manzon Allah wannan ruwa ke fitowa, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ma sha'anuka? To me zo da kai? Ya ce na zo ne dan ka sanar da ni mimma ulimta rushda, cikin abin da Allah ya sanar da kai ka sanar da ni shari'a. To masha Allah, kaga wannan yana cewa Annabi Musa annabin Allah ne, manzon Allah ne, amma Khidir annabin Allah ne. Karshe kuma za ka gane ma cikin surar zai ce duk abin da yake yi bai yi ma fa'atu menene ba bisa shawara ta nake yi ba. A to bisa me yake yi? Bisa wahayi kenan yake yi. Ina fata fahimci wannan karatun. Allah ya sa mu dace. Qala lahu Musa, bayan gama gaisa sa Annabi Musa ya ce masa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda. Aka baka Allah da Allah zaka yadda roƙo ne, at-talattuf fil kalam. Hal attabi'uka, da Allah zaka yadda in bi ka, ala an tu'allimani, akan ka karantar da ni mimma ulimta, cikin abin da Allah ya karantar da kai, rushdan, in samu ƙarin shari'a. An fahimci wannan? Ɗalibai ilimi ya kamata a wannan wuri ku samu tafsirin Qurtubi mai takariji, domin tafsirin Qurtubi kala kala ne. Akwai wanda bai da takariji, amma akwai mai takariji. To akwai wasu fa'idoji da ya kawo wannan wurin, dan suna da yawa ne shi yasa ban ɗauko sun karanta ba, ba mu da lokacin. Amma gaskiya ɗalibin ilimin bai karanta wannan wurin ba, akwai sauran aiki. Gaskiya magana kenan. Ko aro ne ka samu ya kashin wannan ayar, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda, ya soke lamba ƙasa ya kawo fa'idoji masu amfanin gaske malam, wanda rasa akasarin su a yau shi yasa muke ta buge-buge. Na fata fahimci wannan, da yawan mu buge-buge muke ta yi, idan Allah sa ga annabi. An fahimci wannan karatu? Sai ce me? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ce kai Musa ba za ka yi haƙuri tare da ni ba. Yana neman izini ne zai ɗauki karatu ko? Dama ƙa'idar shari'a kenan yi. Ba ya kanan kawai sai malami ya ganga baka taho. Shiga ta baka rasuwa. Dama na taho da Muwaɗɗa ne da motasar. Na riga ma na fara nan fara karatu. Ba ka ke yi ba. Sai ka nemi izini. Inda ake karatu daidai yake da misali. An fahimci wannan karatu? Amma karatu wannan nabi sabilillahi ka kwa sai zai zo na ai. An gane karatun? Saboda haka sai ya ce innaka lan tastati'a ma sabra. Ba za ka yi haƙuri tare da ni ba. Me yasa ya faɗi haka? Na'am. Me yasa ya ce Annabi Musa ba zai yi haƙuri tare da shi ba? Dan ya san zai yi wa an abubuwa bisa wahayi daga Allah wanda shi kuma Musa bai san wannan karatun ba. Kuma su annabawan Allah ba za su yi haƙuri ba su gani abin da ya saba shi da su yi shiru. Shi za ce lan tastati'a ma iya sabra, ba za ka yi haƙuri tare da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ya ma za ka yi haƙuri akan abin da baka da ilimi akan shi? Za a yi abin da kai ilimin ka bai kawo ba, kaga ba za ka yi haƙuri ba, dole ka yi magana. To ni kuma karatu gaba na ba a magana. Ba fa nan ko? Eh, ni wani za a ɗauki karatu jina ba a magana, mutum shiru zai yi. Eh, in akwai bukatan bayani ni zan mai bayani. An gane? Allah ya tsara. Ka zan muku yau kana magana ma wani zai ce jira malam nan da kaza ɗin nan, kuma ka wani zai ce ba nan da kaza jira, zai kawo nashi bayanin tukun sannan kai ka ci gaba. Ta fata fahimci wannan. Eh, wani cikin ladab na menene na neman ilimi. Ya ce menene? Kala satajiduni insha Allahu sabira. Annabi Musa ya ce da dan Allah zaka sami ni mai haƙuri. Ga ta mala ai haƙuri a ce da ni zan yi haƙuri insha Allah. Me yasa kawo insha Allah? Domin ya san shi mutum ne mai hushi. An fahimci wannan karatu? To kada ya ce zan yi haƙuri kuma ya kasa haƙuri a ga laifinsa. A insha Allah, in Allah ya yarda, muna fatan Allah sauƙaƙa mana haƙurin, zaka sami ni mai haƙuri. Wala asi laka amra, kuma ban saba maka umarni ba. Ban saba maka mai ne ba umarni. Manzo Allah cikin hadisi ya ce rahmatullahi alaina wa ala Musa, ya ce rahama Allah ta tabbata gare mu da Musa. Da ya haƙuri, da ya ƙara haƙuri ne, da ya ga abubuwan maki da yawa, amma ya kasa. Na fata fahimci wannan.
Don duk wani annabi Allah da ka sani bai kai manzon Allah haƙuri ba, sallallahu alaihi wasallam, ba kai shi ba. Duk abin da wani annabi Allah ke da shi bai kai na manzon Allah ba. Annabi Sulaimanu ba karatu ba ne ba, da shi da babansa ba su kai na manzon Allah ba. An fahimci wannan? Annabi Yusuf ba kyau ba ne ba da mulki ko ba su kai na manzon Allah ba. A ba ji abin da ba mun karanta ko a Buhari ba, Ummu Atiya ce ko wace ce ma cikin su tace idan manzon Allah ya jibi, nakan tari jibin ne in kwasa in sa cikin man da nake shafawa don ya fi turaren almiski kamshi. Jibi fa jama'a, jibin na ga afashan nan kowa san jibi abu ne mai kamshi ba, amma shi tun da don kyawun malam da tsarkinsa jibin sai a sa cikin mai sai ka ji kamshi mai da turaren almiski. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Ya ce menene? Wala asilaka amra, ban saba maka wani ba. Mun karanta ta gaba? To karanta dai ka saboda.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Kala sai malai ce mai to mun ji. Fa in tabata ne inda zaka bi ni akwai ka'ida nan makaranta. Fala tasalni an shay'in, kada ka tambaye ni komai. Shay'in ka gani kana shi yawwa, komai da ka sani kada ka tambaye ni hatta uhditha laka min dhikra, sai in ni da kaina na ma bayani. Idan kai haƙuri duk tambayar da kake son kai ɗin nan ko baka tambaye ni zan baka amsa nan gaba. Amma magana to gata malam to ya kaka a babu ƙa'ida da aka bashi kenan. Ashe yana halatta ɗalibin ilimi zai ɗauki karatu wajen ka ka sa mai ƙa'ida. An mace na karatu? An sa mai ƙa'ida ce to ina da lokaci. Ka san mu yanzu ɗalibai ma ke sawa malamai ƙa'ida. Shiga ta malam zan dinga zuwa da ranar Asabar 8 zuwa 9 da sai. Eh. A in ma ka yadda ma ka yadda ba shi ya sa kai shi lokaci. Sai ka ce mai bayan lasa ce, a ni bayan lasa ban da lokaci. Kaji shi bai da lokaci. Kai ne wahalalle kake da lokaci kai. Akwai wanda ya taba ce man zai zo ya gani na ba shi lokaci ce kai lokacin nan bai man ba. Shi to shi kenan. A malam da raba lokaci ne ya ka ba malam kai kaɗan. Ai ƙoƙari na ne ya ba shi lokaci ce bai shi kenan ai an tashi aiki kuma. Ai ba kai ke ci da ni ba kuma ba zaman ka nake ba. In lokacin ya maka zo mai ma ba ƙara gaba. Ai ba kuɗi zaka ban balle. Amma wannan to shine annabi shi annabi Khidr ya sanya masa ka'ida. Ce in dai zaka bi ni kada ka tambaye ni komai sai na baka bayani. To za a tafi kuma Annabi Musa sai ya tambaya. A tabi ai ku kada ka tambaya abin da zai yi. Za a zo a kashe mutum. Kai sai kai shiru? Za a zo a fasa jirgin ruwan da ake ciki. Saboda Allah ko kai wali ne sai ka dan tanka. Tun da aka ba dai ku dutse yayi. To amma ƙarshen lamarin Annabi Isa da Annabi Musa da kansa zai ce to na ƙara tambaya to kan ma ƙara tafiya da ni. A fashe wannan shi da kansa baki ne zai yanke ne yanke wuya. To Allah kama insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Za a kira sallah. A kada na manta babu karatun Laraba la'asar ranar Laraba. In Laraba bai zan Allah kai babu karatun la'asar amma akwai muwadda insha Allah ta'ala. Eh. Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin wanda ya gaisa da mace wacce ba muharramarsa ba? To ban gane gaisawa ba. A yi hannu ko gode na kwana na kwana. Idan ya hannu ne ba shi halatta. Mun Allah ce la usafi wan nisa, ni ban hannu da mata. Inda ba mata ka bace ba wanda za ku yi hannu da ita. Amma idan gaisawa ne na baki ya wannan yana ya ɗaurowa ku gaisa da mace wadda ba matar ka ba muharramarka ba. An wace wannan yana ya ɗaurowa kila yar unguwar ku ce kuka haɗu a kan hanya shi kenan dan kai da ustazu suka haka. Assalamu alaikum wa alaikum salam, wannan lafiya kana tafiya tana tafiya a gaisa. Amma ta abokin ka ce kuka haɗu hanya tana tafiya kana tafiya, assalamu alaikum na gajiya ya mutanen gida, wannan ba matsala. Abinda dai ba da za ka kama surutu. A'a, long time no see. Long time no see. Akan me?
Kai ba auren ta za ka yi ba. A wannan shi ne ba yarda da shi ba. Allah ya sauwaye. Malam, ina so a yi min ƙarin bayani akan wannan zaman da ake yi idan an yi sallah raka'a ɗaya, kafin a yi ta biyu sai a ɗan zauna kaɗan, sannan a miƙe, sai kuma ga an ci gaba da sallah. To malam, me hukuncin wannan zama? Ya halatta ko bai halatta ba? Sunna ce ta manzon Allah, jalsatu istiraha kenan, sunna ce ta manzon Allah. Idan mutum yayi akwai lada, in bai yi ba babu zunubi. Yace malam, ni mahaddaci ne, ina so a taya ni addu'a Allah ya sa na haddace lafiya. Aha. To ni wannan Hausa ban gane ta ba. Shi mahaddaci ne, amma kuma taya shi addu'a Allah ya hadda. A'a, to ka ce ina ƙoƙarin hadda dai misali. Yawwa, to ya ce Allah ya sa haddace lafiya. In kuma haddaci ne dama ga sai da ce Allah ya sa aiki da hadda ko Allah ya yassara. Dan Allah malam, menene hukuncin wanda ya mutu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Da zai mutu haka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana mai kyakkyawan fata, ai bai mutu da zagi ba. An fahimci wannan? Kyakkyawan fata ke masa insha Allah ta'ala. Malam, su wane ne ashabul ras da ashabul aika da qaumu tubba'in? Ashabul Rassi wa'ansu mutane ne masu bauta wa gumaka. An fahimci wannan? Abdullahi ɗan Abbas ya ce an yi su da ƙasar Azerbaijan, aka yi su wajen Rasha kenan. An fahimci wannan? Suna bauta wa gumaka. Allah ya tura masa annabi, masu wa'azi, suka karyata shi, Allah halakar da su. Bal ma an ce a wata riwaya an ce ma sun kama annabi suka jefa shi cikin rijiya, da ransa ya mutu. Allah ya halakar da su. Allah ya bace sa Qur'ani su nawa ne ma? Ku taimaka to. Allah ya bace ashabar rasa Qur'ani su biyu. An bace na karatu? Wa adan wa samuda wa ashabar ras wa qurunan bayna zalika, suratul Furqan kenan ko? To sai kuma suratul Qaf. Ina ba ta fahimci wannan. Suna ashabar ras. Sai ashabul aika. Ashabul aika mutanen ma'ana aika wato menene zaka ce, kamar ka ce kurmin daji haka nan, ko kuma garin da ke da yawan itace sun kuru. An fahimci wannan ko? Shine aika. Mutanen Annabi Shu'aibu ne, suna ashabul aika. An aiki Annabi Shu'aibu zuwa ga Madiyan da kuma wajen ashabul aika. An fahimci wannan? To su ma kun san dai yadda aka kare da su ai. Allah ya bace ashabul aika Qur'ani so huɗu. Na'am, sau huɗu. Kazzaba ashabul aikati menene? Mursalin. Na farko kenan, suratul Hijri, sai suratul Shu'ara, sai suratul Sad, sai suratul Qaf. Ina fata fahimci wannan. Su kuma qawmu Tubba'in. Tubba'in wani mai mulki ne a ƙasar Yaman. Mai mulki ne a ƙasar Yaman, mutum ne Tubba'in nan. To jama'arsa mayaka ne wanda suna cin ƙasashe da yawa, suka samu babbar daula har sun kai Yamama cin ƙasar Saudiya, daular su. To su ma ba su bi Allah ba, su ma Allah murƙushe su. Allah ya sa mu dace. Dan Allah malam, ya matsayin matar da mijinta ya ɓace tun lokacin da aka kai hari garin Chibok, domin shi mijin soja ne kuma ba a samu sanarwa cewa ya mutu ba. To menene ya matsayin auren matan yanzu? Wasu sun soma kawo hari wajen aurenta. Kaji marasa aiki ko? Duk 'yan matan da ke garin nan sun musu kaɗan, sai kai hari wajen matan mutane. Al-mafqud a shari'a mun karanta da ku, wanda ya ɓace ba mutuwa ya ba, akan ba da shekara daga matar shi? Shekara 4. Kama kaji mayu sun fara kai hari, kamar jira suke dama ya ɓace. Wanda aka tabbatar ya mutu shine za ta idda sai ta yi aure, amma shi ba a tabbatar ba, ba ga shi kuma ta tuba ma ba san da yake ba, shi sun sace shi sun wuce da shi ne, ya aka yi aka ba sani ba. To sai ta shekara 4. Ina fata mace wannan ba labarin sa. Sannan to shikenan sai a hukunta cewa to shikenan, kamar matsayin gwada aka saka take, sai a sake ta, sai ta idda, sai ta yi wani auren. Kuma in ta yi wani auren, mun karanta da ku a cikin littafin Shehu Usman na Hudu, Shehu Usman na Hudu ko wannan littafin mai sunan shi, Bayanin wujubul hijira mun karanta da ku. In ta yi auren, ta gama auren, kuma sai ga mijin ya dawo, ya za a yi? Ka gani, za ta kuma wajen mijinta. To kai rabin fa, ka lashe, ka lashe. Allah ya sauwaƙe. So ba su kai hari su da kai hari wajen mata, mutane suke kai hari. Malam, menene hukuncin mai wasa da gabansa har ya fidda maniyi? Zai yi wankan janaba? Ba dole ba? A dole wankan janaba, kuma ya yi haramun don ba shi halatta. Malam, mutum ne yake wankan janaba, sai da ya gama alwala sai abin da ke karya alwala ya same shi, ya zai yi kenan? Sai sake alwala ko bai ci da wankan? An mace na karatu, amma ya sake alwala, amma ci da wankan. Kuma malam, idan mutum ya haddace Bakara da Surat Ali Imrana, kuma ya haddace Alqur'ani, to da Qur'ani da surorin wa zai cece shi a ranar kiyama? Haji. Ya wagai ya haddace, ya cika da imani, zai ga yadda za a yi. Ba shi kenan ba? Malami ya fassara waɗannan ayoyi: wa shu'ara'u yattabi'umul ghawun. Allah ce mawaka halakaku ne ke bin su. Da kuma wa ma alimnahu shi'r wa ma yanbaghi lahu, ko in huwa illa dhikrun qur'anun mubin. Ba mu koya manzon Allah waƙa ba, kuma bai dace da shi ba. A abin da yake karantawa zikrun, ambatan Allah ne, ko abin karantawa mabayyanin hukunci. To saboda shi haka nan ko Allah ya gafarta mana zanubanmu, Allah ya ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah shirya da mu shiri na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Ya Allah, ka sada mu da albarkar Qur'ani duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.